Wannan bidiyon nawa na yau zan yi shi ne akan wani application, ko in ce wani mining mai suna Satoshi BTCS, wanda mining ne wanda mutane suka sani, wasu ba su san shi ba. In Allah ya yarda, in kana bin mu a wannan YouTube channel tamu mai albarka, za ka ci gaba da samun duk wani abubuwa wanda za ka ƙaru da shi a wannan YouTube channel ɗin. Abin da muke so da kai, da Allah ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga gani. Idan kuna bibiyar da ni a wannan YouTube ɗin, wani sabon mining ne wanda an daɗe ana yin sa, to amma wasu ba su san da shi ba, shine zan nuna musu ta wannan bidiyon nawa wanda zan yi na yau. Gashi kamar haka. In kuka duba za ku ga ga wani falla nan, ko in ce ga wani application ana rubuta Satoshi. To wannan application ɗin, ɗan ƙaramin bayani da zan iya yi a kansa shine nan mining ake, kuma ana samun arziki sosai fiye da inda mutane ba sa tsammani. Kusan shi ne dalilin da ya sa na yi wannan bidiyon. Gashi nan sun fito da shi ma da wallet ɗinsa da komai, wanda daga zarar lokacin fara amfani da shi ya yi, kawai ba tare da ka canza masa waje ma za ka iya siyar da shi ta nan, ko kuma ka ba da shi ka karɓi wani coins ɗin. Wanda a haka wallet ɗin da kuka kalle ta normal, gashi nan ba abin da ba ta yi, za ka iya siya, za ka iya duba farashi, in ma akwai wani sabon coins ya fito, duk za ka iya samun sa ta wannan wallet ɗin, wanda duk wani coins da ka sani ana amfani da shi wanda ake launching ɗinsa, za ka iya samun sa ta nan. To mu tun da yanzu a gurguje ba magana muke ta sai mun san wani coin za mu siya ba ko za mu siyar, magana ce ta mining ɗin da ake yi, ya za mu yi shi. In ka duba wannan rubutun na ƙasa, ga wani waje nan an rubuta mining, gashi nan. To wannan wajen za ka danna inda aka sa mining ɗin nan, kana danna shi haka. Zan nuna muku inda za ku yi rijistar sa. Wannan na nuna muku ne kai tsaye, in ka buɗe shi ga inda zai kai ka. Za ka zo yanda ake mining ɗin shine gashi nan. Za ka danna wannan wajen da aka sa mining ɗin nan. To akwai, in kai mining ɗin, ga abubuwan da ya kamata a ce kai receiving. Zai ta yin receiving, zai ta yin receiving. Kawai in ka zo sai ka taɓa wani wajen da aka sa receiving BTC, BTCS nan. Kawai kana danna shi za ka ga wa'yancan coins ɗin da zan nuna muku yanzu ga su. Za ku ga suna ƙaruwa. Wanda nan ma za ka ga wannan Bitcoin ɗin shi ma yana ƙaruwa. Sannan ga shi dai in kuka duba BTCS nan duk yana ƙaruwa, wanda yanzu haka a gaban ku zan yi. In kuka kalle su za ku ga ina danna wannan receiving ɗin, za ku ga lambobinsu sun caccanza. To shi kenan, kai receiving, za ka ba shi lokaci, bayan wasu mintuna za ka kuma dawowa, za ka ga ya ƙara baka damar da za ka ƙara receiving. To ta haka za ka iya tarawa, wanda in ka shiga wannan wajen da aka sa me ɗin nan, za ka ga gashi nan a abubuwan da na tara BTC, a BTCS ɗin nan. Sannan kuma ina da Bitcoin 0.000319. To wannan Bitcoin ɗin shi za ka iya yin withdrawing ma kai tsaye, in ka kai adadin da ake so za ka iya withdrawing sa. Amma shi wannan BTCS ɗin, saboda ba su launching ɗinsa ba, in aka launching ɗinsa shi kuma a nan za ka iya withdrawing. Shi wannan ƙanin Bitcoin ne, saboda wanda yake da Bitcoin, wanda ya ƙirƙiro Bitcoin, shi ya ƙirƙiro wannan coins ɗin da yanzu haka mutane ake mining ɗinsa. Wanda idan ka duba a nan za ka ga gashi can wajen da aka sa assets ɗin can, za ka ga gashi nan yana zero, yanzu na tara $0.16 na shi wancan BTCS ɗin. Wanda gashi nan a nan in ka duba za ku ga duk wani cikakken bayaninsa dai. Za ka iya cire shi ta Bitcoin, za ka iya cire shi ta Ethereum, da yake shi ma coins ne babba suke so su fitar da shi. Dalilin da yasa suka maƙala su da wayannan manyan coins ɗin, saboda jinsin su ne, wanda suka ƙirƙiro wayancan su suka iyo shi shi ma. Don haka wannan dama ce, kar mu sake a bar mu a baya wajen amfani da wannan damar. Sannan akwai wata hanya kuma ita ma wajen mining ɗin, ba ta iya can ake wancan receiving ɗin ba. Ga wani waje nan da aka rubuta mining factory ɗin nan, wanda shi kuma wannan idan mutane suka yi joining da link ɗinka kai tsaye, wannan bonus ɗin wanda ake bayarwa ba zai zo cikin wallet ɗinka ba, sai ka je ka shiga nan wajen, sai ka je ka shiga kamar haka zai buɗe. Za ku ga gashi nan in ya buɗe maka, ga waje nan, wannan wajen da aka rubuta receiving a recruit reward ɗin nan. To kana danna shi za ka ga ya ƙara ƙaruwa Wayancan lambobin sun ƙara ƙaruwa, wanda wayannan mutane nan wanda suka yi referral da ni, wanda ga wani ya yi referral, gashi nan sun ce min successful rewarding, successful BTC. Kaga BTC suka ban 0.00044, wanda a da ɗazu na ce muku 0.0031 something, to yanzu gashi nan ya koma 363. To ta iya wannan ma, iya wannan ya isa mutum ya gane cewar wannan dama ce da kar ka sake a barka a baya. Sannan kuma akwai reward da ake bayarwa, wacce ita ce hanyar wannan. Ga wani waje na an rubuta gift card ɗin nan, ga gun nan. Wannan wajen da aka sa gift card ɗin nan, akwai wani gift da suke bayarwa wanda in dai kai sa'a akwai wasu lambobi da ake bayarwa kamar haka. In ka danna lambobin za su buɗe. In kai selecting, ga su nan, za a ce maka kai kwafi. Yanzu misali kamar nan gashi an ce kai kwafi ɗin lamban nan. Yanzu misali in ka ɗauki wannan ta farkon, in ka danna inda ka sa kwafi ɗin nan, za ka yi kwafin ta. To kana yin kwafin ta, za ka danna close ɗin nan, sai ka zo wannan wajen da aka rubuta, sai ka dawo wajen da aka sa mining ɗin nan, shine back ɗinsa, gashi nan. Sai ka danna wajen da aka sa mining ɗin nan, zai dawo maka waje kamar haka. Sai ka zo ka sa wajen da aka sa BTC giveaway. Wannan suna bayarwa sosai. In kai sa'a ka gwada aka baka code ɗin da yake aiki, kawai kana danna za ka zaɓi ɗaya daga cikin wayannan lambobin BTC ɗin nan, sai ka zaɓi ɗaya. Misali na zaɓi C, sai ka posting ɗin wannan code ɗin. To saboda ba daidai ba ne, a nan ƙasa gashi nan sun ce min a incorrect code. To don haka sai na je na kuma duba. Za ku ga lambobin suna da yawa a gun. Lambobin za ku ga suna da ɗan yawa a wajen. To sai misali zan iya kuma shiga na kuma waro wata, ga su nan, ga su nan, har ka zaɓi wacce za su baka wannan gift ɗin. Wannan gashi nan abin da za su baka na wannan. To gaskiya dai in ka gwada wannan shi ma za ka samu alkhairi sosai. Kusan wannan dai a taƙaice shine hanyar da ake iya yin mining kuma ake samun alkhairi ta wannan tsarin na wannan sabon mining ɗin. Wanda a yanzu haka wannan bidiyon kuma zan kawo muku yanda za ku yi installing ɗinsa. Zan ajiye muku link ɗin a description, sannan zan kawo muku kuma yanda za ku iya shiga kan wayarku ku buɗe shi da kanku a cikin wayarku. Wanda hanyar da ake buɗe shi ba ta da wani wahala, kawai hoton da ake ɗauka shine ke ɗan ba mutane wahala wajen ɗaukar hoto, shine ke ɗan ba da wahala. Amma kana buɗe link ɗin, zan ajiye muku link ɗin a description, kana buɗe link ɗin zai ce maka sign up. Kana gama sign up za a tura maka saƙo a email. Ana tura maka ka je kai verifying, sai ka zo kai login. Kana shiga zai hasko maka wajen started. Kana yin started ɗin nan zai kai ka inda za ka je ka sa katin ɗan ƙasar ka. Lambobin katin ɗan ƙasa suke buƙata. Su a lokaci ɗaya ake yin BT, ake yin KYC, ake ɗaukar hoto a lokaci ɗaya. Saboda wannan gaskiya ba irin sauran mining da kuka sani ba ne. Ya kamata ku yi amfani da wannan damar saboda kar ta wuce mu, tunda don wannan harsashen da ake ma zai iya fin a Pi Network nan da ake ta magana. Wannan in dai kai sa'a, Allah ya taimake mu muka yi sa'a, ko da iya wannan Bitcoin ɗin da suke bayarwa, in kana da mutane wanda suke referring da kai, za ka samu alkhairi. Wanda a yanzu haka wannan Bitcoin ɗin gashi yanzu 0.00 ɗin nan, akwai matakin da za a zo in ka tara su da yawa, kana danna wajensa, kana danna kansa zai buɗe, za ka ce kana so ka yi withdrawing. Gashi nan sai ka shiga inda ake withdrawing, zai hasko maka withdrawing, gashi nan. To saboda yanzu lokacin withdrawing ɗin bai ba ne, ban tara adadin da suke buƙata ba ne withdrawing, shi yasa ba su bani damar na withdrawing ba. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku danna alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar ta ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.